إنا جعلناه قرآنا عربيا لعلكم تعقلون. وإنه في أم الكتاب لدينا لعلي حكيم. أفنضرب عنكم الذكر صفحا أن كنتم قوما مسرفين. وكم أرسلنا من نبي في الأولين وما يأتيهم من نبي إلا كانوا به يستهزئون. فأهلكنا أشد منهم بطشا ومضى مثل الأولين.
بسم الله والصلاة والسلام على رسول الله وعلى آله وصحبه وسلم. سبحانك اللهم لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Muna godiya ga Allah mai kowa mai komi, wanda da ikon shi da kaddarawar shi ya dawo da mu a wannan guri a wannan lokaci mai albarka don ci gaba da karatun littafin Qur'ani mai girma da fahimtar ma'anonin shi daidai gwargwado, wanda muke roƙo Allah ya nuna mana gaskiya ba mu ikon binta, ya nuna mana ƙarya ba mu ikon guje mata, ya yi mana muwafaka kan daidai.
Amin.
Allah ka yi mana muwafaka kan daidai. Yan uwa, muna Suratul Nur a aya ta 2, wanda malam zai maimaita aya ta farko zuwa ta 2, sai mu dora da muka tsaya insha Allah.
بسم الله الرحمن الرحيم.
Na'am.
سورة أنزلناها وفرضناها وأنزلنا فيها آيات بينات وأنزلنا فيها آيات بينات لعلكم تذكرون. الزانية والزاني فاجلدوا كل واحد منهما 100 جلدة ولا تأخذكم بهما رأفة في دين الله إن كنتم تؤمنون بالله واليوم الآخر وليشهد عذابهما طائفة من المؤمنين.
Allah madaukakin sarki ya ce azzaniyatu wazzani, mazinaciya mace da mazinaci namiji, fajlidu kulla wahidin minhuma mi'ata jalda, kowane ɗaya cikin su kuma ya bulala 100 100. Idan za ku yi musu bulala, wala ta'khudhukum bihima ra'fa, kar tausayin su da jin kai da rahama ya kama ku, tausayi kai kama ku nasu, fi dinillahi, a cikin addinin Allah. Haka za ku yi musu ba tausayi ba imani za ku gwada musu. Dan mi? Dan dokar Allah ce ta ce ai haka, shine imani.
Na'am.
In kuntum tu'minuna billahi wal yawmil akhir, in dai kuna da imani da Allah da imani da tashin kiyama, to ku yi musu bulala 100 100, kuma babu tausayi a cikin yin bulala. Wal yashhad azabahuma ta'ifatun minal mu'minin, a samu wasu tawaga daga cikin masu imani su zo su yi kallo. Wannan kallon wajibi ne ga kowace bulala da za a yi wa mazinaci namiji ko mace, sai an samu wanda za su kallo da ya zame musu izina. Muna gaba ta shida ta bayani, wanda hadisi na balaraban ƙauye da shi da makiyayi da suka zo aka yi musu tara, ruwaya ta Bukhari da Muslim.
Na'am.
Shaida cewa akwai bulala da za a yi wa saurayi ko budurwa wanda ba su taba aure ba, kuma shaida akwai tsare su da za a yi shekara guda. To amma wannan hadisi ya tabbatar maka tsarewa wannan. Fihi dalala ala taqribu zani ma'a jalda, sai an gama biyu, ba an mai bulala a mai kuma tsarewa ta shekara guda. Idza kana bikiran, idan ya zama saurayi ne ko budurwa, lam yatazawwaj. Fa amma in kana muhsina, amma idan ya zama ya taɓa yin aure, Fa innahu yurjam, shi jefe shi ne za a yi. Kama qala Imam Malik, kamar da Imam Malik ya rawaito hadisi, haddathani Ibn Shihab akhbarna Ubaydullah bin Abdullah bin Utba bin Mas'ud anna ibn Abbas, lalle Abdullah dan Abbas akhbarahu, shi ya ga masa cewa anna Umar bin Khattab radiyallahu anhu, Sayyidina Umar qama, ya tashi wata rana iya hutuba, iya wa mutane wa'azi. Fahamidallah, Sayyidina Umar ya godiya ga Allah, wa athna alayhi, ya yaba Allah, inna alhamdulillah zuwa ƙarshe. Thumma qala, sannan Sayyidina Umar ya ce a hutubar shi, amma bayan haka, ayyuhan nas, ya ku mutane, fa inna Allaha ba'atha Muhammadan bil haqq, lalle ku sani Allah ya aiko annabi Muhammad da gaskiya sallallahu alaihi wasallam. Duniya ta shaida gaske shi. To Umar yake gaya ma al'umma a lokacin shi, kuma ga ta muna karanta muna jin sako. Anna Allaha ba'asa Muhammadan bil haqq wa anzala alaihi alkitab, lalle Allah ya aiko Muhammad da gaskiya, ya sauko masa littafi da gaskiya shine Qur'ani. Fa kana fima anzala alaihi ayatar rajm, cikin abin da aka sauko masa a Qur'ani akwai aya da take cewa a jehe mazinaci idan iya da aure. Fa qara'anaha, Umar ya ce mun karanta wannan aya, wa wa'ainaha, mun hardace ta, wa rajama Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam, annabi ya jehe mazinata da ranmu, mun ji mun gani gabanmu, wa rajamna ba'dahu, kuma haka mu ma mun jehe mazinata zamanin Abubakar an yi, mu ma zamanin mu inji Umar muna jehe mazinata. Fa akhsha, ina gaya muku wannan sako dan ina tsoron an ya tsola bin nasi zamanu, kan zamani ya yi tsawo ga mutane, an ya kula ƙa'ilin, wani mai faɗa ya ce la najidu ayatar rajm fil kitabillah, mu ba mu samu ayar jehe mazinaci ba a littafin Allah. Kuma he gashi an samu. A yau akwai malamai na musulunci masu cewa ai babu ayar jehe mai zina a Qur'ani. Abinda Umar ya gama ce dan kan zamani ya tsawo a samu wani ya ce wai babu ayar jehe mazinaci a Qur'ani. Fa yadillu, sai su ɓaci, bi tarki faridatin, da barin aikin farilla, kad anzala Allah, wanda Allah ya saukar da ita a Qur'ani. Farrajamu fi kitabillahi haqqun, jehe mazinaci mai aure a littafin Allah gaskiya ne, kuma wajibi ne a yi haka. Alaman zana, ga duk wanda ya zina, iza kana muhsina, idan iya da aure, iza ahsana, idan ya taɓa yin aure, minar rijali, namiji ne, wan nisa'i, ko mace ce, duk wanda ya taɓa aure ya zina jefe shi za a yi. Amma iza aqamatul bayyina, in hujja ta tabbata akan shi, aw habl, ko kuma ciki ya bayyana, aw itiraf, ko in yayi yarda yayi zina. Akhrajahu, Bukhari da Muslim suka rawaito shi fi sahihaihima, a cikin hadisan nan nasu ingantattu. Haka kuma Imam Malik ya fitar da cikin Muwatta kamar yadda ka sani. Wa hadhihi qit'atun min, wannan wani riwaya ce ta Bukhari da Muslim da kuma Imam Malik, wanda Imam Nasa'i da Imam Hakim sun fitar da hadisi ingantacce irin wannan shi ma. Wannan ruwaya ce ta Abdullahi ɗan Abbas daga Sayyidina Umar. Akwai ruwaya Ubay bin Ka'ab. Ubay bin Ka'ab shi ma sahabi ne, shi ma da shi aka yi huɗuba wannan. Yace qala Umar, Umar ya ce wa laqad kana fiha, ay suratul Ahzab, tabbas cikin suratul Ahzab ya kasance da akwai aya, ayatul rajm, aya da ake karantawa ta jehe mazinata idan sun yi zina suna da aure. Kad rajama Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam, annabi ya jehe mazinata masu aure, wa rajamna ba'dahu, bayan shi mu ma sahabbai kaf mu mun yarda muna jehe mazinata masu aure in sun yi zina. Walaula an yaqulu, in ba dan kar mutane su raka cewa ba, kataba Umar, Umar ya rubuta ma laysa fi kitabillah, abin da baya cikin Qur'ani, la katabtuhu, da na sa wannan aya a Qur'ani. Saboda mi? Mun karanta ta, mun hardace ta, mun fahimce ta, mun yi aiki da ta. Kad qara'ana, mun karanta ta, asheku wa shaykhatu iza zaniya farjumuhuma albatta nakala min Allah wallahu azizun hakim. Kaji nasin aya da Umar ya faɗa mu. Asheku wa shaykha, dattijo da dattijuwa, babban mutum da babban mace, idan iza zaniya, in sun yi zina, haka aya take, inji Umar.
Farjumuhuma, ku jefe su albatta a yanke, ba wani jira kawai, albatta a yanke kawai ku jefe su. Nakala min Allah, azaba ce daga Allah ya tsara a yi musu wannan. Wallahu azizun Hakim, Allah mabuwaye ne mai hikima. Ku kaji aya yadda take a suratul Ahzab, in ji Sayyidina Umar a ruwaya Ubay bin Ka'ab, wanda Imam Nasa'i da Imam Hakim ya sun fitar da ita ta wannan ruwaya. Wancan na farko kuma ruwaya ce ta Bukhari da Muslim. Shi yasa Imam Ibn Kasir, Allah ji da rama, ya ce waliza kana haza mazhabu jamhurul ulama, wannan shine mazhabin dukkan malamai mafi yawa. Wa ilaihi za'aba Abu Hanifa, akan shi Abu Hanifa ya tafi, wa Maliku wa Shafi'u wa gairihim rahimahumullah, Allah musu rahama, cewa mazinaci mai aure shi ba batun bulala ake yi mai ba, a jefe shi ne za a yi, saboda waɗannan hadisan ruwaya Bukhari Muslim, wanda Sayyidina Umar gaban sa bai huɗu ba da tabi'ai, kowa ya ba da sako na duniya, kuma ba wanda ya ce ba a karanta ayar ba. Da Umar ya faɗa a huɗu ba, ba sahabin da ya ce ba wannan aya babu ita, kowa ya yarda. Yana ijma'i ne na sahabbai. Amma Imam Ahmad shi kuma fahimta shi ba annan bace. E, ya yarda a jehe mazinata manya in sun taɓa aure, amma batun jehe su sai an yi ƙari. Wa zahaba Imam Ahmad rahimahullah ila annahu yajibu an yajma'a ala zani al-muhsin bayna al-jaldati lil aya war rajm lis sunnah. Shi Imam Ahmad ya ce a'a, shi mazinaci babba wanda ya taɓa aure dole sai an gama biyu an yi aiki da su. Ayar Qur'ani ta ce fajlidu kulla wahidin minhuma mi'ata jalda, tunda mazinaci sunan shi da aka kuma bulala 100 da nasin aya. Warrajamu, shi kuma jefe shi lissunna, saboda hadisin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam a aikace gashi kuma aya ta sauka a jehe shi. Da haka annabi ya yi jifa ga mazinata masu aure, to sai mai aiki da wannan. Da haka sai a gama biyu, a mai bulala 100 sannan kuma a jefe shi ya bar duniya. Kama rawa an amirul mu'minina Ali bin Abi Talib, an ruwaito irin wannan fahimta daga Sayyidina Ali, annahu lamma utiya bi sharahati, an zo mai da wata mata sharaha ta yi zina, bi sharaha ta yi zina, wa kanat qad zanat wa hiya muhsana, tana da aure ta yi zina, fajaladaha yawm al-khamis, Sayyidina Ali iya mulki yasa aka mata bulala a ranar Alhamis, wa rajamaha yawm al-juma'a, yasa aka jefe ta kuma ranar Juma'a. Kaga Sayyidina Ali yayi biyu a lokacin da yake mulki. Thumma qala, sannan Sayyidina Ali ya ce jaldatuha bi kitabillah, na yi mata bulala don Allah ya ce ai fajlidu kulla wahidin minhuma mi'ata jalda, wa rajamtuha bi sunnati rasulillah, na jefe ta dan aikin manzon Allah kenan ya zo a sunna sallallahu alaihi wasallam. Sai dai malamai suna cewa lakin na sahih alqawlu sahih, magana mafi inganci a wannan matsalar, annahu la jalda ma'ar rajul, ba a gama biyu a yi bulala kuma a jefe. A me dalilin su? Wanda shine lifi'ilin nabi sallallahu alaihi wasallam, saboda aikin annabi ya fasara maka aikin. Fa innahu rajama miraran, ya jefe mazinata ba ɗaya ba biyu ba, amma walam yujlid marratan wahida, ba a ruwaito ya taɓa musu bulala ko da su guda ba. Jiya mun wuce hadisin Bukhari da Muslim na Anas dan Malik. Ya Anas ugudu, kai sammako, ya Unais, Anas kai sammako, ila mar'ati haza, zuwa ga mata wannan mutumin. Fa in i'tarafat farjamha, in ta yarda ta yi zina ka jefe ta, ba a ce ai bulala ba. Muttafaq alaihi, hadisin Bukhari da Muslim. Da haka wannan shine dalilin gaskiyar magana. Wa sahihu fi, da haka ba a gama biyu, in dai jefe shi za a yi, a jefe shi, a yi rami a binne bakin gwiwa, a ɗaure hannun shi a jikin shi, a yi mai ruwan dutse gwasum da are gaba ta yamma. Duk mai imani ya ɗauko dutse ya zo ya kwaɗa mai, shaida imanin ka ya cika kenan. In dai kana da imani, ko ɗan gidanku ne, ko babanku ne, ko ɗanka ne, imaninka zai cika ne ka ɗauki dutse ka zo ka kwaɗa mai dan a kashe shi. Da manuwar kashe shi ake buga shi, ake bugun shi, ba manuwa a barce ya ba. Da haka wajibi ne musulmi ya san wannan. Wala ta'khudhukum bihima fi din ra'abatun fi dinillah, kar tausayin sai kama ku in dai a addinin Allah ne, in kuntum mu'minina, in kuna da imani. Lakin Sai dai annahu la jalda ma'ar rajul, gaskiyar magana ba a gama su biyu a yi bulala kuma a jehe. A'a, wanda za a ma bulala saurayi ko budurwa da ba su taɓa aure ba, kuma a keɓance su shekara guda ba a ganin suna yawo. Wasahihu fi tagrib, wajen keɓance su nan da za a yi, magana mafi inganci, ya shimalu rajulu wal unsa, ya shahi namiji da mace, kowanne za a keɓe shi a matsayin shi na mazinaci. Idza kana illa idza galaba ala zanni husulul mafsada ala rajuli aw al mar'ati fala taghrib. Dai in an yi zaton mafi rinjayen zaton wannan fa in an keɓe shi wurin wuri barna za ta auku, to wannan sai a bar shi, ba za a keɓance shi ba, amma za a mai bulala ɗari. Saboda akwai lokacin da babu wurin ajiye mutuna ne wanda ya yi zina aka mai bulala 100 bai da aure, to babu wurin da za a keɓance shi da shi da 'yan kaso. In an gama shi cikin wanda suka kashe mutane da mashaya, kafin shekara shi ma lalace. To kaga sai zamanto an dubi wannan illa. Haka ita ma idan ita zina ka tare tsotsayar da ta yi zina, sai zama an mata bulala 100 ba ta da aure. Yanzu babu wurin mata na musamman sai waɗanda suke 'yan kisan kai, 'yan ta'adda, in an ɗauke ta an gama ta da su za su lalata ta. To sai zamanto ba za a keɓance ta ba irin wannan, saboda wata illa da za ta biyo ba. Saboda mafsada addinin musulunci, li'anna dar al-mafasid muqaddamun ala jalbil masalih, saboda ture barna da barna da lalaci shi ake fara yi kafin a ce a jawo amfani. Da abin da yake da amfani kafin a same shi, in dai akwai cutarwa ciki, to za a bar amfanin a dangana saboda gudun wannan cutarwa. Fa'ida ta bakwai da Imam Qurtubi ya kawo cikin littafin shi, ya ce nassa subhanahu wata'ala ala ma yajibu ala azaniyaini, zaniyaini, yayi nasi akan abin da ya wajabta akan masu mazina su biyun nan, zaniyaini, idza shuhida bi zalika alayhim. Allah ya faɗi abin da za musu in an tabbatar da shaida. Amma waqtalafu fi ma yajibu ala rajuli yujadu ma'a imra'atihi fi thawbin wahid. Imam Qurtubi ya ce to malamai sun ƙara junansu ilimi game da idan mutum an kama shi a bargo ko dara guda shi da wata mata daban, shi da mata an kama su a kwance a wuri guda, kuma da mayafi a guda ciki, kuma ba matar shi ba, to ya za a yi da su waɗannan? Su babu hujjar da za a ce a jehe su ko a musu bulala. To amma kuma shaida ta yi kusa cewa waɗannan lalle zina suka yi. To faƙala Ishaq bin Rahawayh, malamin Imam Bukhari, sa'a ne ga Imam Ahmad. Ishaq bin Rahawayh iya cikin manyan malaman Bukhari, ya ce yudrab, za a musu bulala, kullu wahidin minhuma mi'ata jalda, kowanne a mai bulala 100 100, ko da cewa suna da auren, tunda babu shaidu ba za a ce a jehe su ba, amma to a musu bulala 100 100 su ma. Warwaye zalika an Umar, an ruwaito irin wannan zancen daga Sayyidina Umar wa Ali bin Abi Talib, walakin lam yasih, cewa an ruwaito, an ce wai Umar ya faɗi irin wannan, wai Sayyidina Ali, amma bai inganta ruwaya ba. Wa qala Atta bin Rabah, tabi'i ne, almajir da Abbas ne, wa Sufyan Sauri da Imam Sufyan Sauri, sa'a ne na sai Imam Malik, yu'addaba, suka ce za a yi ladabi, za a ladabtar da su. Wa bihi qala Malik, kuma akan haka Imam Malik ya ce, wa Ahmad, ayi musu ladabi ala qadari mazahibihim fil adab, gwargwadon yadda za a yi ladabin ya sha bamban kuma, amma kowa ya yarda a yi musu ladabi. To a ladabtar da su kamar ya za a ladabtarwa? To za a casa su ne, a taɓa lahiyar su, tana yawa hukuma alƙali ya dubi abin da ya dace da zai musu ladabi. Qala Ibn Munzir, Imam Ibn Munzir ya ce wal aksaru mimman ra'aynahu, mafi yawan wanda muka gani cikin malamanmu, yara alaman wujida ala hazihi hal, shi a ganin shi duk wanda aka same shi a irin wannan hali, a kwance tare da wata mata cikin wani mayafi guda, al'adab, lalle a ladabtar da shi. Duk malaman da muka samu, in ji Imam Ibn Munzir, cewa duk sun ce a yi musu ladabi. To wajen yin ladabin za a yi bulala 100 ne? A'a, za a tsare su ne?
A'a, za a yi musu rai da rai ne, za a sa su waye taekwondo, za a sa su ko meye dai, a dai sa su su wahala, su ɗanɗana kuɗa su, amma a jehe su tare da cewa suna da aure, to babu shaida jehe su. Amma tun da dai ƙarina ta kama, alƙali bai kamata ya sake su sadda ba, sai an ɗan taɓa lahiyar su don kasu ƙara irin wannan gangancin. Dan zai wace bai yi zina ba, zai wata ce ba su yi zina ba. To kaga irin wannan bai kamata kuma a ƙyale su ba, suna wasa da mutuncin al'umma. Da Allah yake cewa fajlidu, dakhalatul fa'u li'annahu mawdi'ul amri wal amru mudari'un li sharti. Yace da Allah yake cewa azzaniyatu wazzani fajlidu, fajlidu siga ce ta umarni kamar yadda ya zo da fa'un a cikin fi'il mudari. Sai ce ai in zana zani, idan mazinata suka yi zina, fa fa'alu bihi kaza wa kaza, ku yi musu kaza da kaza, shine bulala 100 100. Walihaza dakhalatul fa, shi yasa fa'un ta shiga ciki. Wa hakaza misluhu as-sariqu was-sariqatu faqata'u aydiyahuma. To irin wannan ne. Da haka ashe idan Allah maɗaukan sarki ya yi umarni ga wanda ya laihi, to ba a wasa da laihi. La khilafa anna al-mukhatab bi hadha al-amri al-imam al-umma. Babu saɓani tsakanin malamai, wannan umarni ana yi wa shugabannin al'umma ne. Wa man naba manaba, da wanda ya tsaya matsayinsu, kamar gwamna ko furefe ko wani alƙali da gwamnati ta naɗa, to shi zai yi wannan aiki. Azzaniyatu wazzani fajlidu kulla wahidin minhuma mi'ata jalda. Mazinaci namiji da mace, kowanne ku musu bulala 100 100. To dukkan mu musulmai za mu kama mai ta musu bulala? A'a, a'a, alƙali ake gayawa ko hukuma. Asalin dokar tana hawan kan shugaban ƙasa ne, sai dai wanda ya naɗa a madadin shi. In ya naɗa alƙali sai a madadin shi, in ya naɗa gwamna a madadin shi, ko wani wanda zai aikin a madadin shi. Amma bai halitta a ce ga talaka zai yi wannan doka ba, a'a, sai da yawun hukuma. Wa zada Maliku wa Shafi, Imamu Malik da Imamu Shafi'i suka ce, eh, asadatu fil abid, shugaban bawa. Idan bawanka ya yi zina, kana da ‘yanci ko baka kai ƙarar shi wajen alƙali ba, kai kana iya mai bulala 100 a matsayin shi na mazinaci, ko baiwarka bulala 50, bulala 50 ce. Ma'ana mai gidan bawa shi iya ma bawa shi bulala, shi shine sarkin shi. Amma talakan gari da ba bawa ba, kai baka da ‘yanci, ko ɗanka ne ya yi zina, sai dai ka kai ma hukuma shi ta mai bulala, kai baka da ‘yanci. In iya da aure, baka da ‘yancin jefe shi, sai dai ka je ka kai ma hukuma shi, kamar yadda Imamu Shafi'i da Imam Malik suka faɗa, bawa mai gidan shi iya da ‘yanci ya bulala shi ko bai kai shi wajen hukuma ba. Amma wasu malamai suka ce ai alkhitabu lil musulmi, wannan saƙo ne ga Allah da yake ga musulmi duka. Li'anna iqamatul marasimi addini, tsaye da dokokin addini, wajibatun alal muslimina, wajibi ne akan dukkan musulmi. Thumma al-imam, sannan shi shugaba ya nubu an, shi zai wakilce su ya tsaye da dokar Allah. Dan haka wannan matsala ce wanda ya kamata, iz la yumkinuhum al-ijtima'u ala iqamatil hudud. Bai wa a ce dukkan mu kowa zai tsaye a matsayin mai tsaye da doka, mai haddi, a'a. Amma dokar ta musulmi ce duka. Me aikin mu? Goyon baya. Idan shugaba ya ce to daga yau na tsaye da duk wanda ya zina iya da aure a kawo shi a jefe shi, duk wanda ya zina bai da aure a mai bulala 100 gaban jama'a. To mu musulmai mu wajibinmu ne akan aiki da dokar Allah mu ce na'am, muna goyon baya. Kar a same ka a ce ka ce kai baka goyon bayan wannan doka da shugaba ya faɗa. In an same ka ka ware, to ka tabbata munafiki kenan, maƙiyin Allah wanda ba so amma Allah aiki. To da haka cewa dokar ta shafi dukkan musulmi, to wannan da gaske ne, dukkan musulmi wajibi ne su riƙa yin haddi a madadin goyon baya ga shugabansu. Ba ana nufin kowa da bulala shi a gida a aje ba. Da inda aka mazinaci sai ya kamo shi mai bulala, kai ma gobe in ka gana wancan ka mai bulala, ba haka ake magana.
A ku musulmai wajibi ne ku yi goyon baya ga shugaban da ya ce zai yi aiki da dokar Allah. To da haka ashe umarnin fajlidu kulla wahidin minhuma mi'ata jalda ga dukkan musulmi ake. Wannan doka ta shafi dukkan musulmi, amma zartarwa sai hukuma. Ku goyon baya ne za ku yi mata. Wannan shine haƙƙin musulmi mai imani, in kuntum tu'minuna billahi kenan. In dai kana da imani da Allah da tashin kiyama, to ka goya shugabanka baya in ya ce zai doka Allah. Ka yi mamaki yau a ce ƙasar Nijar za ta yi wannan aiki na shari'a Allah, a jehe mazinata masu aure, a je a bulala marasa aure, kaga musulmi sun huto suna cece kuce. A yau na ce ma inda za a ce za a yi haka, inda za a ce za a yi haka, musulmi kashi 2 cikin 3 za su yi tawaye. Wallahi lokaci bai kai ba, wallahi mu ba mu saba mu yi shari'a Allah a duniyar nan, wallahi ba mu da kaza. Aji musulman shi zai kalubalanci matsalar. Kayan ma kafuran da yake goyon baya su ce ba su yarda ba, shi da kanshi ma bai yarda ba, dan iya goyon baya mazinata, bai so a yi maganin zina. To da haka kai me matsalarka? In ya ce zai, wanda ya ce zai haɗa gatari, riƙe mai kota, kai ka ce kana goyon baya a yi, ka bar shi maka gani in ya iya. In ya ce zai yi misali. To amma musulman da kanmu za mu kalubalanci kayan, ce ai ba a yi ba, ai wannan doka ba ta kamata ba, ai bai kamata a yi ta ba. A'a, kai musulmi me naka? Allah ya ce kowane musulmi a yi mai shari'ar Allah, kai naka goyon baya ne. In shugaba ya ce zai yi, na goya baya, ina goyon baya, daidai ne, na ji daɗi da ake wa musulmi dokar Allah. In ba a dokar Allah ka ji damuwa da baƙin ciki. Ina jin damuwa ba a jehe mazinata masu aure, ba a bulala ga wanda suka yi zina babu aure, ba a yanke hannun ɓarawo, ba a jehe wanda ya kisan kai, ba a kashe shi kisasi. Ɓacin rai za ka riƙa ji matsayinka na musulmi mai imani. Ka riƙa gani har yanzu kuna can baya, ku ba ku bauta ma Allah gaskiyar bauta ba, saboda ku yi ba abin da aka ce fattaqullaha mastata'tum, haqqa tuqati, fattaqullaha haqqa tuqati, ba ku yi shi ba, tunda ba ku yi da abin da ya kamata ku yi ba. To amma kai talaka, iya aikin da ake so da kai, imanin kai, kai ka goyon baya da goya ma shugaba baya akan aikin Allah in ya ce zai yi wa Allah aiki da dokar shi. Amma ba ana cewa ba dukkan musulmi su yi aiki da dokar ɗaiɗai kuma a'a. Wa ajma'a al-ulama ala anna al-jalda bi sawti yajib, cewa bulalar da za a yi, to da bulala ce. Jalda za a musu bulala 100. Wa sawtu allazi yajibu an yujlada bihi yakunu sawtan baina sawtaini. Bulala da za a ɗauko ba icen mabigi ba na kashewa, a'a. La shadida, ba mai ƙwari ba busasshe, wala layyina, ba kuma ɗan ƙarami ba lagwalagwai, a'a. Wa rawa Maliku an Zaid bin Aslama. Zaid bin Aslama tabi'i ne, bai ga Annabi ba, amma ya rawaito hadisi cewa anna rajulan, wani mutum, i'tarafa ala nafsihi bizina ala ahdi Rasulillah sallallahu alaihi wasallam, ya yarda yayi zina a zamanin annabin Allah. Fada'a lahu Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, sai annabi ya ce a kira shi, bi sautin, a kawo mai bulala. Fa utiya bi sautin maksura, sai aka kawo ta bulala busasshiya kareyya. Fa qala, sai ce fauqa haza, a wannan bulala ƴar ƙarama kareyya, ce a ku kawo da ba wannan ba, ta yi wannan. Fa utiya bi sautin jadidin lam tuqta samaratu, sai aka ɗauko mai bulala iccen dabino, ko ƴaƴan dabino ba a huda ba, da ganyen ƙatotuwa ga ta nan. Fa qala, sai ce a duna haza, wanda bata kai wannan kuma ba. An kawo ƴar ƙarama ce sama da wannan, an kawo babba kuma ya ce wannan ta yi girma. Fa utiya bi sautin qad rakiba bihi, aka kawo mai bulala madaidaiciya, walana ga ta taushinta, aka lankwasa ta. Fa amara bihi Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, annabi ya umarne ce a bulala shi. Fa julida, sai aka ma wancan mutumin bulala. Al hadis qala Abu Umar, Imam Ibn Abdul Barr Abu Umar ya ce haza rawahu rawa hadis mursalin jami'in ruwatul Muwatta. Wannan littafi na Muwatta Malik, kamar da Imam Malik ya rawaito wannan hadisi a Muwatta, Imam Ibn Abdul Barr ya ce duk malaman da suka rawaito a wannan ya sun rawaito shi mursali ne. Wala a'lamuhu yastanidu bi hadha al-lafz, ban san ba wanda ya gama wannan hadisi da sanadi bi wajhin min al-wujuh, ta kowace fuska.
Hadisi mursali iya cikin hadisai da'ifai, illa in an samu wata ƙarina da za ta nuna ingancin shi. Saboda tabi'i, kai baka nan, baka ga annabi ba, ka zo ka ce kuma gaba annabi an yi abu, wa ya gama? To ka gaya mana wanda ya gama. Zai wa ingantacce ne, zai wa bai da inganci. Ba lalle ba ne zama sahabi ne ga. Inda an san sahabi ya game, ai ba matsala. As-sahabatu kullum udul. Da haka matsala ta gaba, malamai suka ce ikhtalafa al-ulama fi tajrid al-majlud fi zina. Shin idan za a yi wa mazinaci bulala madaidaiciyar nan da ba ƙatotuwa ba sanda, ba kuma lagwai-lagwai ba, ƴar ƙarama, ana bugun shi haka shakwa-shakwa, wanda bai ma san ba ya iya dariya, ana buga mai ita. A ba haka ake so ba. So ake jikin shi ya ga mai lalle ya yi laifi. To amma idan za a masa bulalar, za a tuɓe mai kayan shi ko da kaya a jiki? Idan akwai kaya a jikin shi kenan za su rage mai zafin. In babu kaya a jikin shi kuma zafin zai ɗanɗana mai kuɗa, zai iya tsaga jiki ya fasa jiki. Faƙala Maliku wa Abu Hanifa wa gairuhuma yujarrad, za a cire mai kaya. Imam Malik da Abu Hanifa da sauran malamai magoya baya suka ce za a cire masa kayan shi. Wa yutraku alal mar'a, amma ba za a cire wa mace kayanta ba. Ma yasturuha, abin da zai tufa mata asiri, duna ma yaqiha, banda abin da zai hana mata bugu. Ita ma kayan da za a sa ba za a buɗe ta ba, amma za a barta da kayan da ba za su hana zahin jiki ba. In an zabga mata bulala za ta ji zafin, shine fa'idar da ta ji zafin nan. Amma shi namiji ku cire mai riga kawai, ku tafka mai kashi. Wa qala Auza'i, Imam Auza'i ya ce a imma mujarradun mukhayyar, imamu mukhayyar. Wannan bulala an ba liman zaɓi, ma'ana liman shugaba ake nufi, alƙali mai musu shari'a. In sha'a, in ya ga dama, jarrada, ya ce a ci kai ku cire mai kaya. Wa in sha'a, in ya ga dama, taraka, ya ce a bara mai kaya, ku bulala shi da kashi. Wannan abin da alƙali ya faɗa da shi za a yi. Wa qala Sha'bi, Imamu Sha'bi, wa Nakhai da Ibrahim Nakhai, wa Thauri da Sufyan Sauri, su kuma suka ce a'a, la yujar, ba za a cire mai kaya ba. Walakin yutraku alaihi qamis, za a bara mai rigar shi. Qala Ibn Mas'ud, Abdullahi dan Mas'ud, an hakaito irin wannan, la yahillu fi hadhihi al-ama tajridu wala mad, bai kamata a cire mata kaya ba ko a jata a yi mata wulakanci. Wa bihi qala Sauri, haka Imamu Sauri shi ma ya faɗi irin wannan ra'ayi nasu, cewa ba za a cire kayan ba, za a bar su namiji ne ko mace a musu bulala da kaya. Sai dai kamar yadda sai Imam Malik suka ce in namiji ne a cire mai kaya, in mace ce ba za a cire mata kaya a mata waje ba. Waqtalafa ulama fi kayfiyati darb ar-rijal wan nisa. Matsala ta gaba suka ce to ya za a yi bulalan nan? Yadda za a zagine damtse a tafkin ƙato da ya zina, haka za a yi wa jikin mace? Jikin mace ba irin na ƙato ba ne, na ɗa namiji. Wa qala Maliku, Imam Malik ya ce ar-rajulu wal mar'atu fil hududi kulliha sawa'un. Namiji da mace dukkan su wajen haddi dokar Allah iri guda ne, ba bambanci. La yuqamu wahidun minhuma, ba a yi ma wani irin na wani, ba a yi ma wani saɓanin wani, duka iri guda ne, in ji Imam Malik. Wala yujri indahu illa fi zahar, kuma ba wanda za a yi ma doka haddi a bulala sai a gadon baya, shine doka Imam Malik. Ar-rajul wal mar'a, namiji ko mace, fil hududi kulliha sawa, duka iri guda ne, kuma za a yi a gadon baya ne. Baya za su tuɓe kawai a yi ta tafkan baya, shikenan, banda nan babu wani wuri da za a yi. In ji wa? In ji Imam Malik. Wa ashabur ra'ayi, amma mazhabin Abu Hanifa su ne ashabur ra'ayi, haka ake kiransu. Wa Shafi'i da Imam Shafi'i, ya rauna, su suna gani an yujladar rajulu wa huwa waqif, a bulala namiji iya tsaye. Wa huwa qawl Ali bin Abi Talib, an rawaito irin wannan Sayyidina Ali, namiji iya tsaye a bulala shi, in ji Imam Shafi'i da Abu Hanifa da mazhabin Abu Hanifa. Wa qala Lays bin Sa'ad wa riwayatu an Abu Hanifa wa Shafi'i, ad-darbu fil hududi kulliha, za a bulala su duka idan za a musu haddi, duk bugu da za a yi na haddi. Wa fit ta'zir, ko in za a yi haddi na bulala ko ta'aziri, bulala akwai haddi na zina, akwai haddi na ƙazafi, duka bulala ake. To akwai haddi na ta'aziri,
Shugaba ya ga ya kamata wannan a mai ta'aziri, shine a ladabtar da shi ake cewa ta'aziri. Mujarradan duka sai an cire kaya, qa'iman kuma za a yi musu a tsaye ne, gaira mamdudin, ba sai an buɗe su ba, a tsaye da su kawai a tsaye a bulala su. Illa haddal qazafi, suka ce sai dai in qazafi ne yawa wani, fa innahu yudrabu alayhi siyam. Bayan an cire musu kaya, kamar yadda ka san Imam Shafi da Imam Malik sun ce a cire kaya, da Imam Abu Hanifa, to sai dai idan ƙazafi ne yawa wani, shi za a bulala shi da kayan shi, amma a tsaye za a mai shi ma. Amma idan zina ce ko kuma za a mai bulala ne na ta'aziri, za a cire masa kaya. To wannan yasa suka yi saɓani game da girman yawan bulalar da kuma zafinta. Yace waqtalafu fi mawadi'i allati tudrab min al-insan, sun ƙara wa junansu fahimta ina ne za a bulala a jikin ɗan adam fil hudud in za a yi haddi. Faqala Maliku al hudud kulluha la tudrab illa fi zahar, sai dai gadon baya kawai, inji Imam Malik. Shi ana ya tsaya namiji ko mace baya ne. Wa kazalika ta'azir, haka in za a yi wa bulala ta ladabi, ta'azir ladabtarwa, shi ma a baya za a bulala shi. Wa qala Shafi wa ashabu yattaqal wajhi wal farj. Imam Shafi ya ce a'a, ko ina aka samu a bulala shi banda wuri biyu, fuska da al'aurar shi, nan ne ba za a buga ba, wuri biyu nan ba za a buge shi ba. In dai za a ma bawa haddi, zina ce, kazafi ne, waye waye, duka za a bulala a ko ina a jikin shi, amma banda fuska, banda gaban shi, al'aurar shi. Wa tudrabu sa'ir al'ada, duk ko ina jikin shi a buga. Wa ruwaya an Ali bin Abi Talib wa ashara bin Umar bi darb ila ar-rijl. Umar Abdullahi dan Umar shi kuma ya ce a iya bugu haƙahuwa wa rijlai amatin, ana iya bugun ƙahuwan baiwa idan za a mata fi zina, idan ta yi zina. Wal ijma fi taslimil wajhi wal aurati wal maqatil. Malamai sun yi ijma, Imam Ibn Atiyya ya ce an yi ijma'i in dai za a yi bulala ga mutum to a nisanci fuska, ijma'in malamai babu saɓani, a nisanci al'aura, a nisanci fuska, a nisanci maƙatil, wuraren kisa. Akwai wuraren da kana bugun ɗan adam kana iya kashe shi. In dai wuraren suna da gaugawar da za a kashe mutum to ba a bugun su, gudun kar a zama sanadiyya a buge shi a daidai wurin ya mutu. Su suna nan wasu wurare ne masu haɗari jikin ɗan adam, ana bugun su to mutuwa mutum yake mafi yawa. To da haka sai a nisanci waɗannan wurare uku, al'aurar shi da fuskar shi da kuma wuraren da suna iya kisa. Waqtalafu fi darbir ra'as, to shin kai shi ya ne yake matsalar shi? A iya kwaɗa mai bulala aka, a yi ta bulala shi aka, ko kuma ba za a yi ba? Fa qala jamhur yattaqar ra'as, jamhur malamai suka ce a kiyaye bugun kai. Wa qala Abu Yusuf, almajir Imam Abu Hanifa, Abu Yusuf ya ce yudrabu ra'as, a kawai ana bugun akai, ana bugun shi akai, a bulala shi. Almajir Abu Hanifa ne shi Abu Yusuf ya ce ana bugun har kai ma ana haddi da shi. Wa ruwaya an Umar, an ruwaito daga Sayyidina Umar wa ibnuhu da Abdullahi dan Umar, fa qala suka ce yudrabu ra'as, ana bulala mutum aka. Wa daraba Umar bin Khattab radiyallahu anhu Subaigan, akwai wani da aka kama Subaig, wanda shi Subaig ɗin nan sunan shi Subaig bin Asad. Kana yan'atun nasu bil ghawamid wa su'alat, fa nafahu Sayyiduna Umar ila Basra. Shi Subaig ɗin nan wani dan ta'addan mutum ne, shi ba zina yi ba, a ta'aziri ne Umar ya mai, to amma ya sa an bulala shi aka wajen yi masa ta'aziri aka aka buge shi. To me aikin shi? Iya kawo baƙin abubuwa, irin mutanen nan ne masu kawo abubuwa na ban mamaki cikin jama'a. Gawami, yana kawo abubuwa baƙi, iya kawo wasu abubuwa wanda suke ruɗar da hankalin al'umma, yana kawo cece kuce, iya haifar da saɓani tsakanin mutane, iya haifar da wasu matsaloli. Sai Umar ya kore shi, ya gudu zuwa garin Basra. To kafin ya gudu sai Umar ya sa aka mai ta'aziri fi ra'asi aka, wa kana ta'aziran, ya mai ta'aziri ya bulala shi aka, la haddan, ba haddi ba. Wannan shine hujjar cewa ana iya bugun mutum haddi ma aka. Wa min hujjati Malik, Daga cikin hujjar Imamu Malik cewa ba a bugu sai a baya, ma adraka alaihi, ma adraka nasu alaihi, abin da ya isko mutane ana yi. Wa qawluhu alaihi salatu wassalam, da a faɗa annabin Allah da ya ce masa albayyana, ka zo da hujja, wa illa, in ba haka ba, haddun fi zaharka, za mu ma haddi a bayanka. To Imam Malik ya ɗauki wannan hadisi ya ce ba a haddi sai a baya. Za ka ji kissa tana zuwa can gaba, mutumin da ya zargi matar shi ta yi zina, aya ta 3 ko zuwa ta 4, wanda za su zargi, aya ta 4 zuwa ta 5, wanda zai zargi matar shi ta yi zina. To annabin Allah ce ji Hilal bin Umayya, in ka zo da cewa matarka ta yi zina ba baka da shaida, albayyana, ko ka shaida, au haddun fi zaharika, ko mu ma bulala a baya, bulala 80 ta sharri ta kazafi. To kaga Imam Malik ya ce tunda annabi ya ce haddun fi zaharika a baya, to ya nuna ba banda na ba bugun wani wuri. Arabi'ata ashar, matsala ta 14 da Imam Qurtubi yake kawo ce ad-darbul ladzi yajibu huwa an yakuna mu'liman, bugun da za a yi ma wajibi ne in za a yi shi a haddi ya zama iya da raɗaɗi, iya da zafi. Shi bugun da ake so a yi ma a haddi ya ɗanɗana maka ko da ka kasan jikinka ya gama ka yi laifi. Wa bihi qala jamhur, kuma haka jamhur suke. Wa huwa qawl Ali wa bin Mas'ud radiyallahu anhuma. Wa utiya Umar bin Khattab radiyallahu anhu bi rajulin fi haddin, an zo wa Sayyidina Umar da wani mutum, fa utiya bi sautin bayna sautaini, aka zo da wata bulala tsaka-tsaki. Wa qala lidarib, sai ce idrib, ka bulala shi, wala yura ibtuka, amma kar ka riƙa miƙe hannu haka ana ganin hammatarka kana zabga mai ka, a ka kai mai haka. Wa a'ti kullu udwin haqqan, kowace jiki ka bata haƙƙinta, ka riƙa ɗaga kana bulala, amma kar ka riƙa kerewa kana kawowa, kana kerewa kenan so ake a kashe. Wa utiya Rasulullahi sallallahu wa utiya bihi radiyallahu anhu bi daribin, sai aka kame bi sharibin da wani wanda ya sha giya. Fa qala, sai ce la ab'athannaka ila rajulin la ta'khudhuhu fika hawadatu, zan aika ka wurin wani wanda shi bai da tausayi, ba zai tausaya maka bai bulala maka. Fa ba'asahu ila Muti bin Aswad al-Adawi. Al-Muti bin Aswad al-Adawi, sai Umar ya ce zo bulala mun wannan mashayin. Da ya bashi mashayin nan, fa qala shi Muti bin Aswad sai ya tashi, idza asbata al-gada, gobe in ya tashi ka bulala shi, fadribu hadda, kame haddin shan giya. Fa ja Umar, sai Umar ya isko shi, wa huwa yadribu daraban shadidan. Muti bin Aswad ya kama bulala wannan mutumin, iya ta zabga mai, iya kere hannu, iya buga mai bulala. Nawa za a mai? 80 a matsayin ya sha giya. Faƙala, sai ce qatalta rajul, ai wannan inda irin wannan bulala kake ta mai kayan in zo, ai ka kashe shi. Kam darabta bulala, ka bulala nawa ka mai irin wannan ƙato bulala? Faƙala 60, 60 ne, saura 20. Faƙala, sai Umar ya ce a ƙissa anhu bi 20, 60 kame e to baraka zan ƙiyasta 20 ɗin ma a kanta. Qala Abu Ubaid qawluhu a qissa anhu bi 20 ay yaqulu ij'al shiddata hadha darbi, zan sanya aj'al shiddata hadha darbi, zan sanya wannan bugun mai tsanani da kame guda 60, allazi darabtahu qisasan bi 20, zan mai qisasi a matsayin kayan 80, allati baqiyat 20 inda ta rage a cika 80, sai ka bar sa haka nan, wala tadribuhu 20, bayan ka cika waɗannan 60 sun ɗauki 80 ɗin. Shine abin da Umar ya ga masa. Wa fi hadha al-hadith min al-fiqh anna darba sharibi darban khafif. A wannan ruwaya ya nuna bugun mashayi kasa kasa ake, ba a yi mai tsanani. Waqtulifa ulama fi shiddatil hudud darban, wani haddi ne ya fi tsananin bulala? Faƙala Maliku ashabi wa Lays bin Sa'ad ad-darbu fil hudud kulliha sawa. Wannan shi Imam Malik da shi da Lays da magoya ba Malikiya ba su da matsala, su haddi ba bambanci, dukkan su darban gair mubarrih, bugun da bai fasa jiki, wa darban bayna darbaini, bugun da yake tsaka-tsaki, ba sako-sako ba, ba kuma mai ƙarfi ba. Wa huwa qawlu Shafi'i fi riwayati.
Wanda shine ra'ayin Imam Shafi a wata ruwa. Wa qala Abu Hanifa at-ta'ziru ashaddu darban. Imam Abu Hanifa ce a'a, in ta'ziri ne ya fi tsanani. Misali hukuma za ta yi wa wani ladabi, to bugun da za a ya fi tsanani. Wa darbu zani ashaddu min ad-darb, amma bulala da za a wa mazinaci sai ta fi tsanani fil khamr, saboda in shan giya. Saboda shan giya bugu ne da ake yi na wulakanci, da a tona mai asiri, a riƙa jiwa shi kamar kare. Ba lalle ba ne ana so ya ji zafi, a dan a wulaƙanta shi kawai kamar kare, gashi nan bai da kumya, bai san ciwon kanshi ba. Shine shi yasa hadisi Abu Hurairah ruwayar Bukhari, aka kawo annabi mashayi, annabi ya ce ku je ku bulala shi. Abu Hurairah ya ce cikin mu akwai mai ɗauka takalmi iya bugun shi, akwai mai ɗauka hannun mayafin shi zai ɗauka ya buga mai mayafi. Sarbeta ka ɗauka ka buge mutum da shi, me zai ji zahin sarbeta? Kamar ka buga mai hannun riga, ba abin da zai ji. To dama bugun dan wulakanci, a ce ga ka babba da kai mutane yan butsu iyayen ka suna bugon ka. To amma shi bugun zina, idan mutum ya zina, wa darbul qazafi, da bugu na qazafi idan an wa mutum, ashaddu min darbil khamr, sun fi tsanani daga bugun wanda ya sha giya. Ihtajja Maliku bi riwayat Tawfiq. Imam Malik ya kan hujja da ruwaya ala adadin jaldat, in an duba adadin yawan bulala da za a yi wa mutum. Walam yarid fi shay'in min takhfif, dukkan bulala ba wanda aka ce a sassauta, wala tasqil ba wanda aka ce a yi da yawa, ma'ana a yi mai ƙarfi, kamar yajibu taslimu lahu. Ihtajja Abu Hanifa bi fi'il Umar, shi kuma Abu Hanifa ya kan hujja na fifikon wannan tafi wannan, fa innahu daraba bi ta'zir darban ashad minhu fi zina. Yace Umar ya yi bulala ta'ziri ladabi sama da yadda aka yi bulala zina. Ihtajja Saur, Imam Sauri ya ce a bulala zina duk ta yi zafi, bi anna zina lamma kanat akasar adadin fil jaldat, zina kasance adadin bulala ta tafi yawa, istahalla an yakuna al-qadhifu al-qadhaf ablagu fil kinaya. Da aka wanda ya kazafi ya fi kamata ya sha kashi sama da wanda za a ma bulala 100. Bulala kazafi a wajen Sufyan Sauri ta fi zafi sama da ta mazinaci. Wa kazalika al-khamr, haka kuma ba zai kai ba na wanda ya sha giya. Waɗannan matsaloli ‘yan uwa, malamai suka ce yambagi an yi kama baina aidil hukam, duk dokar da za a yi aiki to ya kamata a ce gaban hukuma za a yi ta. Wala yuqimu illa fudala annas, ba za a yi wannan doka ba sai masu daraja cikin mutane, manyan gari su za su yi aiki akan wannan aiki, su za su yi doka. Wa khiyaruhum yakhtaruhum imam, wanda shugaba ne zai zaɓi wanda za su yi wannan aiki. A ce ga minista ya zo na shari'a, ga alƙali, ga waɗanda aka naɗa su za su yi wannan aiki. Wa kazalika kanat sahaba tafa'al, haka sahabbai suka riƙa yi, kama wa qala lahum shay'un kullama waqa'a lahum min shay'in. Duk lokacin da hakan ta samu sai a duba manyan mutane cikin sahabbai, wane ka mai bulala, wane ka mai bulala, wane ka je ka mai haddi. Wanda haddin nan suna yin shi a matsayin bautar Allah, suna neman lada da shi wajen Allah. Ba a barawa kowane ɗan botso yayi, a'a, sai manyan mutane ake bari. A hukuma suwaye manya? A cikin ma'aikata ma shafin babban shi zai tsaye a yi abu, ya duba wanda yake da dacewa da aikin sai ya sa shi. Tunda kai kana babba a wuri, mutanen ka san mabiya bayan ka, ka san wani iya da taurin rai, wani iya da taushin zuciya, wani zai iya cimma buri wajen aiki kaza, kowa ya ka gane bambancin shi. Wa sababu zalika annahu qiyamu bi qiyadati shar'iyya, tsayuwa ce ta jagoranci na shari'a, wa qurbatin ta'abbudiyya, aiki ne na neman lada da ake bautar Allah da shi, yin dokar wannan. Dan kar ka ɗauka a'a kawai tsanan mazinatan ne aka yi, ba tsanan su bace, bautar Allah ce ake a kansu. Kamar yadda ake bautar Allah a datse hannun ɓarawo a samu lada, to haka za a tsaye da mazinaci a shehe shi da dutse a samu lada, shi ya ta yi Allah ya yi masa zunubin shi. Wannan zinar da in an jefe shi an yahe mai zunubin zina. To illa saɓanin malamai, duk zunuban da ya yi da kahin ya yi zina a jehe shi, su ma an yafe mai dalilin jifar, ko kuma a'a ita jifar za a yafe zina kaɗai. In ɓarawo ne Zunubin zina kaɗai ne za a yi, sata kaɗai ne dan an datse mai hannu suna da alaƙa da zunubin sata, ko kuma sauran zunuban shi su ma suna cikin datse hannun ya yaye mai. To wannan shine abin da malamai suka ƙara juna su fahimta. Da haka kar ka ɗauka ɗan adam ɗin aka tsana. Wannan tunani ne na kawure, na tura makiya Allah. Su suke gani kamar ɗan adam ne aka tsana, shine yasa ake cewa a kashe shi. Ba tsana shi aka yi. Allah da ya halicce shi, shi yake so ya tsarkake ku kuma ya tsarkake shi ma da ya laifi. Shi Allah yake son shi yasa aka ce in yayi zina a samu manyan mutane shugabanni su mai haddi. Wannan haddin zai jawo musu bautar Allah. Tajibbul muhafazatu ala fi'liha, wajibi ne a kiyaye yin waɗannan dokoki. Wa qadariha, a kula da ita, a ɗaga darajarta. Wa mahalliha, kuma a ɗauki wuraren da za a riƙa yin su na musamman. Wa haliha, kuma a ɗauki lokuta da yanayin da za a riƙa waɗannan dokoki. Bi haisu la ya ta'adda shay'un min shuruɗiha, dan ka a ƙetare wani sharuɗa idan ba su cika ba, wala akamuha, ko hukunce hukunce. Fa inna dama muslim, saboda jinin musulmi, wa hurmatu, da alfarman musulmi, azima, tana da girma wajen Allah. Taɓa lahiyar ɗan adam, taɓa mutuncin ɗan adam ba ƙaramin abu ba ne ɗan adam. Fa yajibu mura'atuha, wajibi ne a kiyaye wannan mutunci na ɗan adam da jinin ɗan adam da ƙimar shi bi kulli ma amkan, da ta hanyar da za a bi a kiyaye shi, wajibi ne a bi a kiyaye. Da haka ba za a bari ba kawai kowa ya kama ɗan adam ya ta bulala ya ce ai na gan shi iya zina, ai na yi kaza, na yi kaza. A'a, wata rana sayyidina Uthman, kamar yadda Imam Muslim ya rawaito hadisi wanda Hussein bin Munzir yake cewa Abin Sasan ya ce gaban shi Abin Sasan an kawo Alwalid bin Uqba, gwamna cikin gwamnonin Sayyidina Usman. Gwamna ne kuma iyayensu wa da kanin shi da Sayyidina Usman. Iya gwamna a Kufa, Iraq, Sayyidina Usman iya shugaban ƙasa a Madina. Sai aka samu Alwalid bin Uqba. Alwalid bin Uqba wannan bai kamata ka mance shi ba. Shine mutumin da ayar Qur'an ta sauka dalilin shi. Ya ayyuhal ladzina amanu in ja'akum fasiqun bi naba'in fatabayyanu an tusibu qauman bi jahalatin fatusbihu ala ma fa'altum nadimin. Shine wannan Alwalid bin Uqba. Shine ake magana aya. Sahabi ne, famikin Banu Umayya ne. Amma tun zamanin Annabi yake sa su aiki, ya yarda da su. Mutanen kirki ne. Illa matsala kawai ɗan adam ɗan adam ne, kasan shi tara yake ba cika goma. To shi sai aka same shi da irin wannan matsala. Walid bin Uqba, Annabi yake aike shi ya sa shi aiki. Ya yarda da shi sallallahu alaihi wasallam. Sayyidina Abubakar har ya gama haka yake sa su aiki. Sayyidina Umar, Sayyidina Usman ma haka ya sa shi gwamna. Ba dan iya ɗan uwan shi ba ne, a'a ba haka ba ne. Tun Annabi ake sa su aiki, mutanen kirki ne. Amma matsala wani lokaci sai ya samu ɗan abun sha ya yi jiko haka kama baradada ta rezan haka, sai a matsa rezan ya yi tsami sai ya sha. To sai ya bugu kuma, tunda su da su suke giya. To in ya sha sai ya zama ya sha giya, kuma iya gwamna a Kufa. To sai aka kama Usman kukan shi. Imam Muslim ya fitar da kisan shi, ya inganta. Sallar subaha, ya yi sallar asuba raka'a a subaha, raka'a, ma'ana raka'a arba raka'at. Ya yi sallar asuba raka'a raka'atayn, ya yi raka'a biyu a wannan ruwa. Amma wancan ruwaya kuma raka'a arba raka'at. Akwai ruwaya da ta ce raka'a huɗu ya musu sallar asuba. Sun maƙala sai ce azidukum, a ƙara muku. Sallar asuba raka'a huɗu kuma ya ce a yi ƙari. Shaida ba a kan shi ba yake. Kuma bayan shi akwai manyan tabi'ai malamai na duniya. To sai aka kawo shi wannan mutumin. Da haka wannan ruwa ta Imam Muslim da Imam Sasa ne, Abi Sasa ne yake cewa gaban shi aka kawo sallar suba raka'atain, ya raka'a biyu ce. Sun maƙala azidukum, sai ce a ƙara muku. To idan me za ka yi asuba biyu ka ce a ƙara? Ma'ana ba ka cikin rezo. Kenan wanda sallar mashayi, amma akwai ruwa da ta ce raka'a huɗu ma yi, to wannan sai ce biyu ce. Fa shahida alai rajulan, sai wasu mutane biyu suka kawo shaida. Ahaduhuma Humran, Imam Humran ya ce annahu sharibal khamr, Ai ranka ya daɗe, shan giya Usman ake gaba, ya sha giya ne, shi yasa ake ce a yi musu biyan. Wa shahida akar, sai wani ya shaida kuma a annahu ra'ahu yataqayya, ya gan shi iya amai, ni na gan shi iya amai. Fa qala Usman, sai Usman ya ce innahu lam yataqayya hatta lam yataqayya hatta shariba, bai aman ba sai dan ya sha giya ne. Fa qala, sai ce ya Ali qum fajlid, tashi ime bulala Sayyidina Ali. Kamar ana so a nuna ma yi ma haddi ga mai laifi sai manyan mutane ake sa. Sayyidina Ali a majalisin Sayyidina Usman shine mataimakin shugaban kasa. Shi shine mataimakin shugaban kasa. Idan shugaban kasa bai da Ali ka hau kujera ya aiki. Da Usman ya mutu ma a wanda ya dace sai Ali kawai, ba wani nomi, kawai hawa yayi kawai. Jama'a suka ce sun goya ba, shi ya cancanta. Shi yasa Sayyidina Usman, Ali tashi ime haddi. Ba aiki ne na ibada na neman lada, ba a ba jabbi sai babban mutum mai daraja. Shari'a Allah ce da ta maka nisa, demokurasi ta ya mamaye ka, shi yasa kake gani kamar ma me ma bugun mutum a zubda mai jini wani abin kirki ne. Ibada ce ka samu lada mai yawa. Sallar gawa ba an ce ana baka lada kiraɗi ba, tana yawa in kai haddi ya fi kiraɗi da za a baka, kamar dutsen Uhud lada tana yawa ya baka. Kaga Sayyidina Usman ya ce Sayyidina Ali tashi. Sayyidina Ali wa qala, sai ce ya kum Hasan, Hasan dan Sayyidina Ali, babban shi, babban dan shi, sai ce Hasan tashi kai ma. Hasan ma babban mutum ne. Fa qala Hasan, sai Hasan ya ce amma kuma walla harraha man tawalla qarraha, wannan aikin an wakilta shi ne ga wanda ya kamata ya ɗanɗana masa zafi, amma an sa mai sanyin jiki. Baka annahu wajal alai, kamar ya ji shi Hassan da aka ce ya ji dattijan nan ba ya iya bugun shi ba gaskiya. Alwalid bin Uqba annabi yake aike shi ba. Hassan fa tun ba a haife shi ba wannan yake ma Allah aiki, kuma a ce Hassan ya tashi bulala shi. To sai sa ya ce gaskiya kamar Hassan an sa shi ne babban aiki, babban aiki ne, shi bai kai yadda zai iya wannan ba. To sai ba da uzuri, sai kawo wani kuma yake cewa Imamu Nawawi cikin sharhin wannan hadisi ya ce ai biya iya, ai shadidul makruh, biya iya bulala shi ba mai tsanani, saboda shi iya da jin albaridul hayy, iya da ɗan laushin jiki, ba zai iya ba. Dan Hassan mutum ne masu irin sanyin zuciya, bai iya kazar kazar wanda zai iya ɗaukar, kuma biya kullum in ya ganci biya ji daɗi ba, kuma ya ɗauki bulala iya bugun dattijo. Fa qala, sai ce ya Abdullahi bin Ja'far, Abdullahi dan Ja'far, qum fajlidu, tashi kai kuma. Fajaladahu, sai mai bulala. Wa Ali ya udu, Ali yake kilga, Ali aka sa amma iya kilga Abdullahi dan Ja'far, Ja'far yayin yake ka Sayyidina Ali, sai yake bulala, Ali iya kilga ɗaya biyu ana kilga shi. Aka yi wa Alwalid bin Uqba, gwamna na Sayyidina Usman a zamanin shi, bulala. Da haka yan uwa, irin waɗannan matsaloli da malamai suke tattaunawa, kasancewa ba ana faɗar su ba ne haka kawai dan amori, a'a ana gaya maka shi. Shi yasa Imamu Qurtubi ya ce wa li hadha ma'ana wallahu a'lam. Shi yasa sai da fi haddil khamri, Sayyidina Usman, Sayyidina Ali a lokacin su sun yi ƙari na haddi da ake wa mashaya giya. Zamanin Annabi 40 ake ma wanda ya sha giya, wani ma lokaci a je a bige shi a sake shi. Zamanin Abubakar ma haka, amma zamanin Ali, a zamanin Umar sai ce duk wanda ya sha giya 80 za a bi bulala 80. To akan wannan matsala ta sa malamai suka yi saɓani, shin a haddi ana iya ƙari kenan? Ana iya ƙari idan haddin ya dace a yi maƙari. Warawa Daraqutni an Zuhri qala akhbarni Abdurrahman bin Azhar qala ra'aytu Rasulullah sallallahu alaihi wasallam yawm Hunain wa huwa yatakhallalu an-nas yas'alu an al-manzil. Naga manzil khali, na ga Annabi iya ratsa mutane a yaƙin Hunain, iya neman ruwan khali. Fa utiya bi sakaran, sai aka zo mai da mashayi. Fa qala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, sai Annabi Allah ya ce man indahu, wa yake a wajen shi? Fa duribahu, ku bulala shi Bima fi aidim, da abin da yake hannu. Wa qala, sai ce wa hasa Rasulullah sallallahu alaihi wasallam at-turab, sai annabi ya kwashi ƙasa ya watsa masa wanda ya sha giyar da aka kawo shi. A lokacin Khalid shine shugaban kwamfaye ta soja. Annabi ya zo wajen shi, sai aka kawo masa wani da ya sha giya. Summa utiya bi Abubakar Siddiq bi sakaran. A zamanin Abubakar ma an zo mai da mashayi. Fatawakha allazi kana min darbihi yawma izin fadaraba 40. Wanda yake bulala shi sai yake kafa kafa, dan ya danganci da raunin jikin wanda za a ma bulala, sai aka bulala shi guda 40, ba a masa 80 ba. Amma arsalani Khalid bin Walid ila Umar. Sai Imam Ibn Wabara Al-Kalbi ya ce Khalid bin Walid ne ya taba aike na a zamanin Umar wajen Sayyidina Umar. Qala, sai ce fa ataituhu wa ma'ahu Usman bin Affan. Na zo wajen Umar da Usman bin Affan wa Abdurrahman bin Auf wa Ali bin Abi Talib wa Talhat bin Ubaidillah wa Zubair bin Awwam wa hum ma'ahu muttaqi'una fil masjid. Khalid bin Walid ya aiko ni wajen shugaban ƙasa, sai na isko 'yan asambile ya shi, 'yan faɗa shi, waɗannan manyan safai 'yan aljanna, suna kishin gida tare da shugaba a cikin masallaci. Faƙultu, sai na ce inna Khalid bin Walid arsalani ilaika. Khalid ya aiko ni, wa huwa yaqra'u alayka salam. Khalid iya can iya a yada addini a wani guri ƙasar Sham, sai ce ya ce in gaida ka in na zo. Wa yaqulu, kuma iya cewa innan nasa qad tahakamu fi khamr, mutane suna keta dokar Allah wajen shaye-shaye. Wata haƙaru uquba, sun rena bulala da ake musu, da an musu bulala 40 sai su je su sha, sai a sake musu. Fa qala Umar, ya ce hum haula indaka, fa sallamu, ya ce suna wurin ka, eh to ka mun su. Fa qala Ali, sai Sayyidina Ali ya ce narahu idza sakira haza wa idza haza iftara wa ala muftari 80. Mu muna gani idan wannan ya ce wannan ya yi sha, wannan ya ce wannan ya yi sha, in babu wani dalili to a yi musu bulala 80 80 su duka, da wanda ya ce an yi sha ba hujja, da wanda ya sha inda a musu 80 80. Fa qala Umar, sai Umar ya ce abuluku sahibu, lalle wannan hukuncin da Ali ya ba da shawara gaban waɗannan manyan safai, ka je ka gaya wa Khalid ya yi haka. Idan mutum ya yi ƙarya, wani ya yi sha, ya mai ƙazafi, to kuma ya bulala 80. Idan an kamo wanda ya shan da gaske kuma, shi ma kuma 80. Alhali zamanin Annabi 40 ake mashayi, zamanin Abubakar 40 ake mashayi, amma dalilin mutane sun rena 40 din, bulala 40 bata musu zahi, bata hana su, sai aka ƙara 80 aka ninka bi. Ma ƙala fajalada Khalidan 80 wa Umar 80. Shi yasa Khalid ya riƙa wa mashaya bulala 80 80, Umar shi ma ya riƙa wa mashaya bulala 80 80 da goyon bayan waɗannan manyan sahabbai. Wa kana Umar bin Khattab idza utiya bi rajulin da'ifin, amma idan an zo Umar da wani mutum ya sha mai launin jiki, allazi kana minhu azilla, akwai kaskanci tare da shi, da rabu 40, sai ce ame 40 a sake shi. Wajale da Usman 80, shi ma Usman ya riƙa yin 80 80 wa 40, kuma ya riƙa yin 40 40. Da haka shi yasa Allah ya ce wala ta'khuzukum bihima ra'afa, kan tausayi ya kama ku fi dinin la, cikin addinin Allah. Ai la tamna'ukum an iqamatul hududi shafaqa, tausayi kai hana ku tsaye da haddi ila mahdud, ga wanda ya cancanta. Wala tukhaffifu darba, kan ku sassauta musu bulala min ghairi ijab, ba tare da wani wanda Allah madaukan sarki wajabta muku ba. Da haka wal yashhad azabahuma ta'ifatun minal mu'minina, a samu wasu tawaga wanda za su zo su yi kallo, saboda mi? Saboda ya zama izina. La yashhadu ta'zir illa man la yastahiqu ta'dib, suka ce wanda za su zo kallo sai wanda ba su da laifi, wanda ba su da laifi su za su zo kallo. Shine aka ce ta'ifatun minal mu'minina. Wanda yake mutumin banza ba a gayyata shi, saboda mi? In ya zo fa ni'ima, amma baya cikin wanda za a ce an cika adadin da ake so. Shi yasa Allah ya ce ta'ifatun minal mu'minina, tawaga masu imani zalla, ba masu laifi ba. Amma mai laifi in ya zo, rajulun fa ma fauka, mutum ɗaya ne ko sama da haka, ila alfa, har zuwa mutum 1000. Wa qala bin Zaid la budda min hudur arba'a, ba makawa sai akalla mutum huɗu gabansa za a yi haddi.
Imamu Zuhri ya ce salasatu fa ma aqal, mutum uku ko abin da ya sama ba zai ba, dole sai dai mutum uku abin da ya sama. Li'annahu aqallu jam'u, shine mafi ƙarancin jam'u. Idan an ce ɗa'ifa, ɗa'ifa shine tawaga, ba tawaga ma'ana daga mutum uku abin da ya sama. Wal yashhad azabahuma ta'ifatun minal mu'minina, tawaga masu imani su zo su yi kallo, wanda ba tausayi ba rahama, wanda za su zo su yi kallo. A waɗannan ayoyin yan uwa akwai shaida cewa lalle mai laifi ba tausaya masa, kuma haddi idan za a yi ba ƙaramin alkhairi ba ne ake samu cikin al'umma. Hadisi ya inganta, annabi Allah yake cewa dokar Allah ɗaya da za a tsaida a ƙasa to ya yi a mata ruwan kwana 40 ana zub da ruwa, albarka da za ta samu. Aqimu hududa ala man zana, ku tsaida haddi ga duk wanda ya zina, kamar yadda ya zo a Musnad na Imam Ahmad. Da haka bawa Allah maɗaukan sarki ya sa ya halicce shi kuma ya tsara dokar da za ta dace da shi. Da haka bai kamata ba kai ka gani a ai bai kamata ba ai mai haka ai mai haka. A Allah da ya halicce shi, shi ya ce a mai wannan, shi ya ce a mai doka. Da haka duk wanda zai zo a mai doka ta Allah to bai kamata ba a ce ana tausaye shi. Li kulli mu'minin la yushriku billahi shay'a, duk wanda zai zo kallon haddi to ya zo da imani a matsayin baya shirka don ya samu izina da tsoron Allah. Wannan su ne kaɗan daga cikin abubuwan da malamai suka tattauna kayan mu shiga aya ta uku insha Allah, wanda ita ma tana da dokoki, ga lokaci ya ja. Muna roƙon Allah ya amfana da mu da abin da muka ji, ya sanar da mu abin da zai mana amfani, ya nuna mana gaskiya ba mu ikon binta, ya mana muwafaqa akan daidai. Wa sallallahu ala nabiyina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi wa sallam. Ban san ba ko akwai mai tambaya ko wani ƙarin bayani kayan mu yi addu'a. Na.
Assalamu alaikum.
Wa alaikum assalam wa rahmatullah.
Malam, kamar wajen shaida.
Eh.
An ce shaidu guda huɗu.
Shaidu guda huɗu, ido da ido, turmi da tabarya.
Eh, kuma adalai.
Aha. Adalai kuma ƙwarai da gaske, mazaje.
Na'am.
Banda mata. Na.
To malam, a wannan zamanin misali yanzu zamani ya zo da bidiyo.
Ya zo da?
Bidiyo, bidiyo.
Eh.
To idan bidiyo ya fita.
Eh.
Ko babu Eh, na mazinata.
Na mazinata.
Ko babu wannan shaidun. Kenan
A yi musu haddi.
Eh,
A ganin ka ba. Ganin ka ne ai.
Itirafi ne wannan.
Eh, a ba itirafi ba. Wannan karina ce. Shi alkali zai aiki da ita ne ta karina. Ko ka san a yanzu haka kan kinka kawai sai a tuɓe ka da kyamara wannan, sai a tuɓe ka a raba ka da matar da baku da alaka da ita. Ka san da haka? To kuma za a kai wa alkali ko a raba ka a ce jehe ka. A ba da a bai cikin layi wannan. Shi ana ce musu karina. Kamar idan hujjoji sun kammala sai aka samu bidiyon kuma bidiyon zahiri an auna an gano ba gama shi ba ne aka yi, da gaske ne. To shi karina ne, kamar ƙara ƙarfi ne na hujja, amma ba shi ba ne hujja, ba shi ba ne hujja. Dan yanzu abubuwa na kyamara nan ai an yi nisa da su. Abinda ba a yi ba ma sai a zo a gangama su, sai kaga kyamara ta ba da kamar an yi, sai a cire wuyanka, sai a dasa ma jikin wani, sai a ɗora, sai a ce kai ne kuma alhali ba kai kin ba ne. Aka ba lissafi da wannan. Allah shirya da wannan tambaya tana da fa'ida ba. Dan da yawa in ba hankali ba sai ka ga ashe kyamara ma bari son ɗauke su ilin, yawwa na kai hujja, sai a jehe su. Ha, alkali ya san me yake dan uwa. Ba a jehe su dan bidiyon da ka ɗauka. Sai dai shi alkali zai nazari ne a tsawon lokaci, zai bi sawu yaya ne matsala yake, iya aje da su, kuma iya bincike, iya enquête, iya gani, kuma iya sake duban bidiyon, iya karawa, kuma iya tabbatar da cewa an yi abin ko ba a yi ba. Idan ya tabbatar mai yayi, to yanzu ya za a yi ai shaidu? Ba batun shaidu ba ne, tunda babu shaidu. Yanzu sawunsu zai bi ya lallaɓo su ta wayo sai yi itirafi. In suka ɗauka sun yi, to shi kenan ya ji ƙarin gwiwa sai haddi. Amma idan ya lallaɓe su suka ƙi cewa sam ba su yi ba, sam suka ce ba su yi ba, kawai ba su yi ba, kuma da gaske sun yi, kuma bidiyon ya tabbata nasu ne, nasu ne bidiyon, lalle lalle nasu ne, amma kuma sun ce ba su yi ba. To wannan waye kai? Kai ne fa kaka ne? Eh, ni ne. Amma ni ban yi zina ba, ni da mun zo kusa da ita dai mun tube muna niyya dai ba mu yi ba. Ko sai a je su Allah ya ce ana niyya, Ha, sai in sun yi za a je su. In suna niyya babu batun jiwa, sai dai a yi abin da aka ce ta'aziri ko? Shi alƙali zai ladabtar da su, ladabi kuma malamai sun sha bambam gwargwadon abin da alƙali ya ga ya dace ladabtar da su shi zai musu. Wajen ladabtarwa da ta'aziri ya danganci da shi mai mulki, mai shari'a. Shi zai ga abin da ya dace, kamar mutumin da yake yawo da makami, kullum da makami wajen shi. Da ya ga mutum, ni wallahi ba gardama da sai gudu gudu ina halbe ka, sai mai da ta. Bai taɓa harbin kowa ba. Amma iya da ita yawo, wai da takardarta, kana da takardarta, ta bindiga ta sai halbe ka wallahi, sai mai da ta kuma. To yanzu alkali zai kamo shi ya ajiye shi. Sai ga wannan bindigar da yake yawo da ita ko wuka ko makami da yake yawo iya tsorata al'umma. Me ya kamata a mai? Shi bai cancanta haddi ba, bai kashe kowa ba, bai taɓa jikin kowa ba. To amma sai alkali ya yi nazari ya gani, barin shi da ita illa ne, sai a raba shi da ita matakin farko. Duk makama a raba shi da shi, a haramta mai taɓa shi. Mataki na biyu, sai a ga me ya dace a mai don kai sake tsorata jinin musulmi. Wannan ya kamata a taɓa lahin shi, a tsare shi a hana mai yawo, ya yi wata 3, a tsare shi shekara guda, a kawai ya kamata a mai rai da rai, ya kamata a taɓa shi a bashi kashi a sake shi. Kenan alkali zai ga me ya dace da shi, gwargwadon yadda za a sa mai kiyaye maimaita abin da yi. To wannan shi alkali zai ga yanayin mutumin. Idan mutumin iya da wasu harkoki, tsaida shi ta yi mai ɓacin rai, sai a tsaida shi. Idan ko bai da wasu harkoki, a sake shi ta yi gararan bashi, amma a taɓa layin shi yahi, sai a taɓa layin shi a sake shi. Ina ya danganci da alkali. To wannan shine abin da musulunci ya ba da. Dan Allah ƴan uwa, mu yi wa shari'a Allah fahimta mai kyau. In Allah ya ɗora ka kujeran mai mulki, kujeran mai shari'a, a dokar Allah akwai matsalolin da an baka dama ka yi abin da kai ke ce ake ce ma ijtihadi, neman daidai. Idan a iya fahimtarka da iliminka da ƙwaƙwalwarka da hankalinka da girmanka da yau da gobenka da gogewarka da shawararka da komi naka, ka gano haka ya kamata in yi ma wannan doka. A iya tsoron Allah ka kuma ita ce a har wajen Allah da gaske a zuciyarka ita ta yi dacewa da gyaran shi, to ita za ka yi, baka da laifi wajen Allah.
Assalamu alaikum.
In akwai dokar da aka ce haddi kaza, shi wannan baka da shawara. Zina baka da shawara, yi za ka yi kawai. Yanke hannun ɓarawo baka da shawara, yanke kawai za ka yi. Haddin ƙazafi baka da shawara, yanke za ka yi. Akwai matsalolin da su babu nasi a kai, babu nasi. Sai ka zo ka yi shawara da abokan aikinka, me ya kamata wannan mutumin da aka kama da shi ya zami da shi? Haba ranka ya daɗe, ni a gani na ka yi kaza da shi. A kaza in na yi mai ai ba haka bai ai ɗan adam ne kuma dattijo ne da iyalin shi, in na mai haka ai bata gyara shi. A to ni a gani na ai ɗan ta'adda ne, in an ƙyale shi ai sake wani zai yi. Ai a mai dokar da wani ma in ya gani bai ƙara ba. A to ai shi wannan in aka mai kuma bata gyara shi. Kenan ya ku shawara sai ku ga me ya kamata ku mai. Amma lokacin da ka buga sandarka ta haushi, barkai ba ni ya taba ba, ya gama yan garin su, shi wannan a ƙare mata shi, ni na ce na ba da doka a mai shi. To sai ka zama a zuciyarka abin da ka hukunta mai huce haushi ne, ba shi ya yi dacewa ba, ba ka nemi daidai ba, to sai Allah kama ka da laihin wannan zalunci. Amma inda tsakaninka da Allah neman abin da zai gyara shi ya gyara al'umma za ka mai shi iya abin da kai ijtihadi da shawara hakan ya fi dacewa a gyara shi a gyara al'umma, sai kai ko da ya kuskure an zalunce shi a ganin ka ƙetare dokar da ya kamata, baka da laifi wajen Allah, lada za a baka. Da haka shi alkali iya da waɗannan matsaloli alfarma da Allah ya masa. Na
Wani bawan Allah ne, irin ɗan balaguro ne.
Eh, me yayi?
Sai ya je wani gari, sai ya cimma mutanen garin kamar ƴan baɗala ne haka, shi ma sai ya biye musu.
Eh, aka yi baɗala.
Yawwa, bayan ya dawo garinsu kuma.
Eh, sai ya gyaru.
Sai ya dawo ya gyaru, ya aure, ya gini. To ya hukuncin sa yake?
Hukuncin shi tuba, Allah zai yafe mai in ya ga dama. In ya ga dama sai ya yafe mai, in ya ga dama ya kama shi da laifi. Tsakanin bawa ne da mahaliccin shi ban mai shiga. Yanzu dai ba ya dawo garin su ba, ya gyaru, to muna sa ran Allah ya yafe mai baya. Ya ci gaba da gyaruwa kai wasa. Da sharuɗa guda huɗu ko?
Ya daina laihin da ya ce da yake da, yayi nadama da ya sani da bai ba, yayi niyya ba zai sake irin laihin da ya ce ya bari. Ka gane waɗannan sharuɗa? In akwai haƙƙin wasu talaka bayan Allah da ya zalunta, ya ba su kayansu ko ya nema su yafe masa. Idan bai iya wa ya ba su, bai iya wa ya neme su yafiya, to ya ci gaba da tuba da yawaita aikin alkhairi daban. In an zo lahira sun cakumo shi, to ya tara lada bonus tana nan tare guda a asusun shi, sai a kamfato, sai a biya bashi, sai kuma a yi saura, sai a auna kuma sai ta yi aljanna. Ka gane abin da zai dan wannan iya da kyau fiƙi wace in baka santa za ka waɗa rami cewa ya mai da haƙƙin wanda ya zalunta sannan tuba ta inganta. Akwai haƙƙin da bai iya mai da shi ko babu shi? Ya nema su yafe masa. Akwai haƙƙin da baka ga mutum ka ce ya ma ko babu shi?
A lalle.
To kai ka da kai ka tsokano shi kuma kana so Allah ya yi ma, to ya zaka yi? Ka ci gaba da neman gyara da kai da mahaliccin shi. Wannan ƙyale shi a fakaice yuyu haka, in Allah ya taimake ka ya ce an yaye. Amma irin wannan layin ko a yuyu ya ce ya yaye, ban da shi, shi bai cikin yahiya. Irin yahiya barka da sallah, ko wani barka mu da sallah, barka da ganin lokaci wannan, wani a yahe ma juna, aba wani Allah yahe mana, mun yahe muku komi, banda irin wannan bai ciki. Ha kaka mai wayo ka ce Allah na ji na mai wayo, ai na cuce shi amma na san ya yahe, bai ciki. Dan inda zaka gaya mai wani na maka kaza fa, yanzu zai ci na yahe, ai yanzu ka sake tafasa zuciyar shi sam, kai da shi ko kallo baka isa shi. To kaga bai cikin yahe wannan ta yuyu wannan. To da haka irin wannan laihi ne wanda ba a gaya mutum an shi, ko ba a cewa wani ka yahe mun kaza na maka. Dan shi wannan inda wani haƙƙi ne na ƙasa ƙasa haka sai ka maida mai, ko ka ce yahe ma ko wani abu, ka gaya mai ma abin da ka mai. Amma idan irin babban laihi ne wanda bai iya ɗaukar wannan, to sai ka nemi yahiya wajen Allah, ka yi nadama, ka tuba, ka daina laihi, ka yi niyya ba za ka sake ba, sannan ka yawaita aikin alkhairi, shine mafitarka. Ka yawaita aikin alkhairi shine mafitarka. Sallah, azumi, zakka, sadaka, aikin haji, komi, ka tumbuka lada mai yawa a lahira. Dan kati ne zai zo cakume ka.
Na'am.
Da an kamo ka sai a ce to a biya bashi, a biya bashi, ai ya zalunce ya cuce ni, sai a kamfato lada da ka tara sai a bashi. Shi kenan an warware. Eh to Allah ya taimake, akwai sauran lada. Zunubai kuma kai da mahalicci an yahi, daman ka ce yahi ya yahi, shi Allah mai gafara ne. At-ta'ibu min zambi kamar la zamba la. Kenan yanzu lada ce sai a auna ka tai aljanna, ko da ɗaɗe ta rage ma sai aljanna, dan zunubai an yafe. To wannan ita ce mafita ga wanda ya zalunci wani. Amma abin da ake iya neman yafiya da neman maida shi, kan iya maida shi inda ka gyaru ka tuba. Wannan shine abin da yake da ku. Allah shirya da mu. Na'am.
Gaskiya a bar su mutane, parce que mutane wasu akwai masu bukatu.
Wa alaikum salam.
Ai haƙuri a bar su, gobe sai su ba. Ko kuma mutum ya rubuta in sai a fara da su in sa gaskiya haka kamata gaskiya.
Gobe sai a yi wasu. Insha Allah. Dan ita tambaya wannan lokacin matsala ta faɗowa ce take.
Eh, kenan in mutum sai a faɗi sai a rubuta shi, haka ya kamata.
Insha Allah. Al'umma mu in ba mu san su ba, tambaya haka kawai katari ne ake. He ya zo wuri an ce tambaya sai ya ta faɗo mai. Wani lokaci kuma hita ta yata. Iya zaune iya ji iya da matsalar wa. Iya ji ana ba mai tambaya sai ce babu. Sai an fara zancen wata kuma sai ka ji ta faɗo mai. Sai ta wade ita. To wannan shine al'umma mu. Muna roƙon Allah ya amfani da mu da abin da muka ji. Ya sanar da abin da zama amfani, nuna mana gaskiya ba mu ikon binta, ya mana muwafaqa kan daidai. Wa sallallahu ala nabiyina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi wa sallam. Allahumma salli ala Muhammad wa ala ali Muhammad kama sallaita ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim fil alamin innaka Hamidum Majid. Allahumma barik ala Muhammad wa ala ali Muhammad kama barakta ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim fil alamin innaka Hamidum Majid. Allahumma arhamna bil Qur'an waj'alhu lana imaman wa nuran wa hudan wa rahma. Allahumma zakkirna minhu ma nasina wa 'allimna minhu ma jahilna warzuqna tilawatahu ana al-layli wa atraf an-nahar waj'alhu lana hujjatan ya rabbal alamin. Allahumma inna abiduk wa abna'u abiduk wa abna'u ima'ik nasiyatuna biyadik madun fina hukmuk adlun fina qada'uk. نسألك اللهم بكل اسم هو لك سميت به نفسك أو أنزلته في كتابك أو علمته أحدا من خلقك أو استأثرت به في علم الغيب عندك أن تجعل القرآن ربيع قلوبنا ونور صدورنا وجلاء.
أحزاننا وذهاب همومنا وغمومنا برحمتك يا أرحم الراحمين. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. ربنا تقبل منا إنك أنت السميع العليم وتب علينا إنك أنت التواب الرحيم. اللهم اغفر لنا ولوالدينا ولجميع المسلمين والمسلمات الأحياء منهم والأموات. اللهم من أحييته منا فأحييه على الإسلام، ومن توفيته منا فتوفه على الإيمان برحمتك يا أرحم الراحمين. اللهم إنا نسألك علما نافعا ورزقا طيبا وعملا متقبلا وقلبا خاشعا ولسانا ذاكرا برحمتك يا أرحم الراحمين. اللهم إنا نسألك الجنة وما قرب إليها من قول وعمل، ونعوذ بك اللهم من النار وما قرب إليها من قول وعمل برحمتك يا أرحم الراحمين. اللهم اشفنا واشف مرضانا ومرضى المسلمين. اللهم اشفنا واشف مرضانا ومرضى المسلمين. اللهم اشفنا واشف مرضانا ومرضى المسلمين. اللهم قد حوائجنا وحوائج من أوصانا بالدعاء. اللهم قد حوائجنا وحوائج من أوصانا بالدعاء. اللهم تقبل صيامنا. اللهم تقبل صلاتنا. اللهم تقبل صدقاتنا وقراءاتنا وسائر عباداتنا برحمتك يا أرحم الراحمين. ربنا هب لنا من أزواجنا وذرياتنا قرة أعين واجعلنا للمتقين إماما، واجعلنا للمتقين إماما. سبحانك اللهم ربنا وبحمدك، أشهد أن لا إله إلا أنت، أستغفرك وأتوب إليك. السلام عليكم.